Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa bata kammala yaƙi da Hamas a Gaza ba, inda ya alkawarin kawar da raguwar mayaƙan ƙungiyar. Rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF na ci gaba da samun galaba a yunkurinsu na ƙwace iko da birnin Alfashar. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta sanar da shirinta na sayan alburusai katan 5,000 domin wato taimakawa jami'an tsaron jihar da ke yakar 'yan fashin daji.
Muna da wadataccen albarusai a jihar Katsina yanzu waɗanda waɗannan 'yan community watch ko suke amfani da su. To amma ko menene kake amfani da shi, ko abincin gidanka ne, ba za ka yadda sai abincin gidanka ya ƙare sannan ka ne ka ce za ka so abinci ba.
To yau dai a Najeriya, Majalisar Shura ta jihar Kano ta ce nan gaba a yau ne za ta fara zama don tattauna korafe-korafen da aka miƙa mata game da kalaman wani fitaccen malami da ake zargi da nuna rashin ladabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Korafin da aka kawo shine suna zargin shi Lawan Triumph da yin wa'azi wanda ba wai don a ƙara ilimi ba. Su kuma waɗannan suka ce ƙazafi aka yi masa.
To muna dai ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa bata kammala yaƙin da take yi da Hamas a Gaza ba. Ya yi alƙawarin kawar da raguwar mayaƙan ƙungiyar tare da zargin ƙasashen duniya da dama cewa sun manta da har-haren da ƙungiyar ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Yawancin wakilan sun fice daga ɗakin taron kafin ya fara gabatar da jawabin nasa. An watsa wani ɓangare daga cikin jawabin nasa a Gaza ta hanyar amfani da wasu manyan amsa kuwa da kuma wayoyin salula na jama'ar da ke zaune a yankin. Kamfanin Microsoft ya katse wasu daga cikin ayyukansa ga wata rundunar soji ta Isra'ila bayan wani binciken haɗin gwiwa da wasu kafafen watsa labarai ya gano ana amfani da su wajen sa ido a kan 'yan Falasɗina a Gaza, ciki har da miliyoyin kiran wayan fararen hula. Microsoft ya ce yana gudanar da bincike na cikin gida kan lamarin. Isra'ila dai bata ce komai ba a kan batun kawo yanzu. Jaridar The Guardian da ke Birtaniya da kuma ta yanar gizo ta Local Call ne suka gudanar da binciken. Gwamnatin Birtaniya ta tabbatar da shirin kaddamar da takaddun shaidar da ake samarwa ta intanet ga duk wanda yake son yin aiki a ƙasar. Prime Ministan ƙasar Keir Starmer ya ce tsarin zai fara aiki kafin babban zaɓe na gaba da za a gudanar a shekarar 2029.
Every nation needs to have control over its borders.
Ya ce kowace ƙasa na buƙatar ta samu cikakken iko a kan iyakokinta, akwai buƙatar mu san waye ya shigo ƙasarmu. Takaddun shaidar da aka samarwa ta intanet za su kasance akan wayoyin salula. Masu sukar matakin sun nuna damuwa kan batun, yayin da jam'iyyar adawa ta Conservative kenan ta kira matakin da wata dabara ta ɗaukar hankalin jama'a a ƙasar. To labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ya yi gargaɗin cewa Tehran za ta soke yarjejeniyar da ta ba wa hukumar sanya ido ta Majalisar Ɗinkin Duniya damar sa ido akan wuraren nukiliyarta idan ƙasashen yamma suka sake ƙaƙaba mata takunkumi. Za a ƙaƙaba wa Iran sabon takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya daga ranar Asabar, bayan Birtaniya da Faransa da Jamus sun zarge ta da karya yarjejeniyar 2015 da aka cimma domin hana ta ayyukan samar da makaman nukiliya.
Iran has described the move as unjustified, illegal.
Wakilin BBC ya ce Iran ta bayyana matakin a matsayin rashin adalci wanda ya saba wa doka kuma bai kamata ba. Hukumar kula da ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta daɗe tana ƙoƙarin dawo da hulɗa da Tehran tare da ci gaba da binciken wuraren nukiliyarta. Dakarun RSF a Sudan sun ci gaba da samun rinjaye a yunkurinsu na ƙwace ɗaukacin birnin El Fashir, yanki na ƙarshe da sojojin gwamnati ke riƙe da shi a Darfur.
The video shows RSF fighters in a location which the BBC.
Wakiliyar BBC ta ce bidiyon da RSF ta fitar ya nuna mayakanta a wani sansani da BBC ta tabbatar hedikwatar ma'ajiyar manyan makaman yaƙi na sojojin ƙasar ne. Sojojin gwamnatin dai har yanzu na riƙe da wasu sansanoni, amma yankin da suke iko da shi na ƙara raguwa cikin 'yan makonnin nan. Kimanin fararen hula 300,000 da ke makale a El Fashir na fuskantar yunwa da hare-hare yayin da dakarun RSF ke ƙara matsawa.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Firaministan Isra'ila na jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da ake ganin ƙasashen duniya da dama wato na daɗa mayar da Isra'ila saniyar ware fiye da kowane lokaci a baya saboda halayyarta a Gaza. Ya fara jawabi ne yayin da mutane da yawa suka yi ta masa ihu, wasu kuma suka fice daga zauren, duk da yake wasu na tafa masa da yin sowa. Ana sa rai wato Netanyahu zai soki lamirin ƙasashe da a baya-bayan nan suka amince da kafa ƙasar Palestine, kuma zai tuna wa mahalarta game da harin da Hamas ta kai wa Isra'ila wanda ya janyo ɓarkewar yaƙi. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ci gaban rahoton.
Tun da farko, rahotanni sun ce jami'an Isra'ila sun damu cewa mai yiwuwa ne Netanyahu zai sha hantara a lokacin gabatar da jawabin nasa. A can Isra'ila an kakkafa lasifikoki har kan iyakar Gaza domin watsa jawabin na Benjamin Netanyahu a cikin zirin. Daga nan Netanyahu ya nuna cewa mafi yawan al'ummar duniya sun manta da hare-haren 7 ga watan Oktoba a kan Isra'ila, amma mu ba mu mance ba, in ji shi, kafin ya nuna wani bajo a kan rigarsa, wanda ya ce yana ɗauke da dalilan da suka sa suke yaƙi da kuma dalilan da suka sa dole sai sun yi nasara. Ya ce zuwa yanzu sun kuɓutar da mutum 207 da Hamas ta yi garkuwa da su, kuma a yanzu 20 ne suke raye a cikin Isra'ilawa 48 da ke Gaza. Gwamman mutane ne suka yi layi ɗaya bayan ɗaya suna fita lokacin da Netanyahu ya hau kan dandamali domin fara jawabi, yayin da a ɓangare ɗaya wasu ke tafa masa.
Please order in the hall. Please order in the hall. Please order in the hall. Please order in the hall and please be seated.
Ana sa rai Prime Minister na Isra'ila zai yi Allah wadai da shugabanni kamar Emmanuel Macron na Faransa, wanda ya yi amfani da wata dama ya amince da kafa ƙasar Falasɗinawa a gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wannan mako. Jawabin na zuwa ne daidai lokacin da Isra'ila ke fuskantar ƙarin matsin lamba na ta kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Tun farko da yake buɗe babban taron na bana, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa wa mahalarta cewa ana yi wa dokokin duniya karan tsaye a Gaza, kuma ya nana ta kiraye-kirayen samar da ƙasa biyu a matsayin hanyar sulhunta wannan rikici na Gabas ta Tsakiya.
To an gaida Haruna Ibrahim Kakangi. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta amince da sayo katan 5,000 na alburusai domin tallafawa jami'an tsaro na cikin gida wajen yakar 'yan fashin daji da masu aikata sauran laifuka a jihar. Gwamnatin da ta ce an shirya sayan harsashen ne don bukatun rundunar tsaron jihar, wato Community Watch Corps, da kuma ƙungiyoyin 'yan bijilante da mafarauta waɗanda ke taimakawa jami'an tsaro na yau da kullum. Bala Salisu Zango shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar.
Taron majalisar zartarwa na jihar Katsina da aka yi ta amince da sayan albarusai a katan 5,000 wanda 'yan sa kan nan wato Community Watch Corps da 'yan vigilante da wato hunters za su yi amfani da shi a ƙoƙarinsu na yaƙi da ta'addanci da ake fama da shi a jihar Katsina.
To kamar me yasa aka ga buƙatar siyan waɗannan alburusai haka masu tarin yawa?
A to kin san jihar Katsina a jiha ce wadda ta daɗe tana fama da matsaloli na tsaro. To alhamdulillahi ana samun sasanci tsakanin al'umma na yankuna da kuma a fulanin daji. Misali, an yi wannan sulhu a Jibiya, an yi a Batsari, an yi a Ɗan Musa, an yi a Kankara, an yi a Ɗan Dume, an yi a Sabuwa. To amma alhakika akwai yiwuwar waɗanda na wasu wurare kamar daga wasu jihohi waɗanda ba a samu ba da su aka zama sasancin nan ba, za su iya su riƙa ƙetorowa jihar Katsina su amfani da wannan zaman sasanci da aka yi da fulaninmu na nan, su kuma bakin Fulani na iya haurowa daga wani wuri zo su riƙa kawo ma al'ummar mu hari. To wannan shine dalilin da yasa majalisar zartarwa a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ta yanke shawara ta Kuma ta yanke hukunci na sayan waɗannan alburusai katan 5,000.
Kamar waɗannan alburusan da ake neman a siya ɗin, shin sun yi ƙaranci ne a yanzu haka jami'an tsaron suna aiki babu su?
A'a, muna da wadataccen albarusai a jihar Katsina yanzu waɗanda waɗannan 'yan community watch ko suke amfani da su. To amma kin san ba za ka zo ba, ko menene kake amfani da shi, ko abincin gidanka ne, ba za ka yadda sai abincin gidanka ya ƙare sannan ka ne ka ce za ka so abinci ba. A wannan ɗan tsakanin za a iya fuskantar matsala.
To kamar ta yaya za a tabbatar da cewa waɗanda aka siya wa waɗannan alburusan sun yi amfani da shi yadda ya kamata, ma'ana akan abokan gaba kenan?
To waɗannan 'yan sa kai, wato waɗannan 'yan community watch ko da muke da su a jihar Katsina, ba a ba su kayan aiki suka shiga daji suke ayyukansu ba, sai da aka ba su horo na yadda za su gudanar da ayyukansu da kuma yadda za su yi amfani da su kansu waɗannan albarusai, sannan aka ba su dama suka ci gaba da ayyukansu. Sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da duk wani jami'in tsaro da kika sani muna da shi a ƙasar nan, da su aka gamu aka baima waɗannan 'yan sa kai horo. Saboda haka gaskiyar magana, bisa horon da muke da tabbacin an basu da kuma ganin yadda suka yi ayyukansu a iya waɗannan shekaru, kusan shekaru 2 da suke ayyukansu, ba mu taɓa ganin wata matsala da taso daga gare haka. Muna da tabbacin yanzu ma insha Allahu ba za su yi misusing waɗannan alburusai da za a ba su ba.
To kuma ta yaya za a yi tabbatar cewa waɗannan alburusan ba su faɗa hannun waɗanda bai kamata ba?
To kamar yadda muke bayani cewa waɗannan 'yan sa kai, wato 'yan community watch ko nan da muke da su, an ba su horo mai kyau, ba wai horo na yaƙi kaɗai ba, a'a, horo na discipline. Saboda haka muna da tabbacin cewa waɗannan alburusai ba za su taɓa samun su a hannun da ba inda bai kamata ba, saboda mu taɓa samun wannan ƙorafi ta wani wuri daga gare su ba, kuma babu wani lokaci da aka taɓa samun wani ƙorafi ta cewa an samu albarusi daga hannun wani community watch ko.
To kamar ta za ka kwatanta halin tsaro a faɗin jihar Katsina a yanzu?
Cikin hukuncin Ubangiji yanzu an samu ci gaba a harkar tsaron jihar Katsina kusan ce miki kashi 70 ko 80 bisa ɗari idan muka kwatanta da matsalolin da muke fuskanta a da kafin wannan gwamnati ta zo.
Bala Salisu Zango kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Katsina. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da ake ci gaba da rungumar sulhu da 'yan bindiga a wasu jihohin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro, shin ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu? Ko dai har yanzu ana nan jiya yau?
An je an yi sulhu da su cewa ba za su ƙara ɗaukar mutane ba. Amma washe gari suka shigo, suka zo suka ɗauki mutane. Bayan sun ɗauki mutane aka kira su suka ce ba su bane. Duk da haka kuma suka ƙara zuwa suka zo suka dangi harbe harbe cikin garin nan har sai da suka sake ɗaukar mutum biyu. Dai da alamu gaskiya ba su cika alkawarin da ake da su ba.
To ko ina matsalar take? Kuma mecece mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku an jima da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai a aiko mana da ra'ayoyi a taƙaice a shafinmu ta wato na BBC Hausa Facebook. To har ila yau dai muna Najeriya, inda a jihar Kano majalisar Shura ta ce nan gaba a yau ne za ta fara zama don tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan korafe-korafen da gwamnati ta miƙa masu game da kalaman da ake zargin wani fitaccen malami ya yi, wanda wasu ke cewa akwai rashin ladabi a cikinsu ga wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A jiya ne hukumomi a Kano suka fitar da sanarwa cewa duk masu korafi da masu kalubalantar korafi daga kowane ɓangare su kai su gaban majalisar Shura don yin nazari a kai. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Tun a tsakiyar wannan mako ne aka fara samun takaddama musamman a shafukan sada zumunta akan wani karatun Sheikh Abubakar Lawan Triumph wanda ya haifar da zazzafar muhawara a tsakanin wasu ɓangarori da wasu ke ganin kamar ya taɓa muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda wasu suka kai koke dangane da kalaman ga gwamnati suna neman a ɗauki mataki. Barista Aliyu Usman Hajj na cikin waɗanda suka miƙa ƙorafin a madadin wasu ƙungiyoyin addini ga gwamnatin Kano.
Ƙorafi ne muka gabatar ma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin dokoki guda uku: Shari'a Penal Court da kuma Shari'a Court, Shari'a da kuma Cyber Crime Prevention and Prohibitions Act. Wa'annan dokoki, ƙorafi da client ɗin suka kawo mana, muka duba muka ga wa'annan zantuka da wanda muka yi ƙorafi a kansa yake yi sun saba ma wa'annan tanade-tanade na Innan kundaddaki, musamman shari'a penal court na jihar Kano 2000. So muka gabatar da korafinmu akan tuhumomi akalla sun kai guda biyar ko guda shida, kuma ita gwamnatin jihar Kano ta karɓi korafin a maimakon wa'annan kungiyoyi na addini.
To bayan shigar da wannan korafi yau da safe, Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya ya jagoranci wasu malamai masu wa'azi na Ahlus Sunna na jihar Kano suka shigar da nasu korafin ga sakataren gwamnatin jihar Kano.
Mu da muka zo tawaga ce ta Lajinatu Du'atis Sunna na jihar Kano gaba ɗaya. Mun ji daɗi da aka ba mu dama, an ga takardar mu ta korafin mu, kuma aka ba mu dama mu zo mu gan kama directly, kuma ku wakilai ne na mutanen Kano gaba ɗaya. Gwamnati ta yi iya ƙoƙari kar ta tara wa kanta wata damuwar, musamman al'amari da ya shafi addini. Idan yadda za a yi a sulhunta shi, a gyara shi, a gama lafiya, muna tafiya tare uwa ɗaya uba ɗaya, wannan zai kyau. Wannan sira jayayya ɗin tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren daman fa akwai shi, ba yanzu aka kawo shi ba. Idan na da can ba su iya magance shi ba sai da hikimomi da dabaru, to ita ma nan gwamnatin ta yi ƙoƙari ta yi hikima da dabaru, ta amfani da dattaku a samu a gama lafiya.
Shehu Wada Sagagi, kwamishinan ma'aikatar kasuwanci da masana'antu da zuba jari na jihar Kano, shine sakataren majalisar Shura. Ya ce sun karɓi dukkan korafe-korafen daga gwamnati.
Ƙungiyoyi guda takwas. Akwai Safiyatul Islam of Nigeria, akwai Tijjaniya Youth Enlightenment Forum, akwai Interfaith Parties for Peace and Development, akwai Serul Kalbi Foundation, akwai Habibullah Martin Foundation, da Imam of Juma'at Mosque under Qadiriyya Movement, da kuma the Committee of Sunna Preachers Kano, da Multaka Ahbab Al-Sufiya. Waɗannan sun yi wato ƙorafi, waɗansu kuma daga cikin waɗannan su ma kuma sun kawo counter na ƙorafin da aka kawo shine suna zargin shi Lawan Triumph da yin wa'azi wanda ba wai don a ƙara ilimi ba. Su kuma waɗannan suka ce ƙazafi aka yi masa. Yanzu mun kira yau ɗin nan za mu meeting, na tura dukkanin gayyatar taro da kwamiti na shura, kuma Allah da yau za mu haɗu.
Ba wannan ne karan farko da ake samun irin wannan takaddama a jihar Kano ba, game da bambancin fahimta mai faɗi tsakanin wasu 'yan ɗariƙa da kuma wasu 'yan izala ko ahlus sunna akan karance-karance, musamman hadisai da fassararsa a Kano, inda irin wannan kace na can ta taɓa barkewa a baya can har ta kai ga gurfanar da wani malami a kotu kuma aka yanke masa hukunci, kuma yanzu haka ma ana ci gaba da shari'a saboda ɗaukaka ƙara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Talila yau dai muna Najeriya, inda shugabancin gamayyar jam'iyyun adawa ta buƙaci mambobinta da su fice daga jam'iyyun siyasarsu na yanzu su kuma koma jam'iyyar haɗaka ta African Democratic Congress, wato ADC. Tun bayan amincewa da jam'iyyar ta ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka don ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027, wasu 'yan adawa 'yan ƙalilan ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar. Sai dai har yanzu yawancinsu ba su bar jam'iyyunsu na asali a hukumance ba. Kan wannan batu, Muktari Adamu Bawa ya tattauna da Faisal Kabiru, mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Eh, buƙatar shine abin da ake jira yanzu an riga an same shi. Dama abin da ake jira shine membership card din da yake da signing din sabon shugabanci. To mun jira hukumar zaɓe ta amince da mu, kuma yanzu shi membership card din yana kan hanyar zama ready. To don haka kaga duk abin da ake jira yanzu an same shi, don haka abin da ya rage shine kowa ya ya karɓi nashi.
Karɓa kawai kuke buƙata ko kuma a sai mutum ya ajiye tsohuwar tafiyarsa dole?
In za ka karɓa, ai ba a haɗa fati biyu, in ba ka karɓa dole ba ka ajiye tsohon tafiyanka.
Ba ku gamsu da yadda ake tafiya yanzu ba ne ba haka, alal misali mutum wani kamar kafarsa tana Labour Party kuma yana ADC a nan?
To ai siyasa abu ne gaskiyan abu ai, kuma abu na zahiri ai. In baka nan kana nan kana can, to ba ka zama fully committed akan abubuwa da yawa ba.
Wato zuciyarka za ka raba kanka gida biyu.
Yawa, so to shine ake kiran kowa ya zo ya haɗe zuciyar shi a waje ɗaya.
Amma a baya an ji wasu mutanen sun ajiye tsoffin tafiyar su haka, kamar Atiku Abubakar ya bar PDP. Kamar shi dole sai ya zo ya jaddada mubayi a kenan da ADC kafin ku sake bashi a ticket, ko kuma wannan ajiyewar ma kawai da yi shi kenan ana iya ci gaba?
Wannan ajiyewar da ya ta yi, abin da ya rage mishi kuma shine karɓar membership card, wanda kuma dama abin da ya tsayar da shi a karɓa shine rashin canja shugabanci da hukumar zaɓe ba ta yi ba. To bayan canja shugabanci da hukumar zaɓe ta yi, ta amince da shugabancin Sanata David Mark, to kaga yanzu Lokaci yayi da zai karɓi sabon katin shiga jam'iyyar.
Amma kuna da wani wa'adi ne haka?
A'a, ba mu da wani wa'adi, ai jam'iyya ce, daga nan har lokacin zaɓe kowa bai iya shiga.
Kamar su waɗannan manyan sun kai nawa waɗanda kuke buƙatar su yi wannan?
Suna da yawa, kamar misali Alhaji Atiku Abubakar, kamar Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, kamar Malam Nasiru El Rufai, kamar Peter Obi, kamar His Excellency Rotimi Amaechi, kamar irin su Babachir Lawal, kamar duk dai ga mutane nan da yawa.
Yaushe za a fara wannan rijista ne?
Eh, muna sa rai daga nan zuwa kowane lokaci, domin membership card ɗin ya kusa ya zama ready.
Amma me zai faru idan mutum bai ajiye tsohuwar tafiyarsa ba kuma ya zo ya karɓi sabuwar rijista kuma yana ikirarin yana cikin ADC?
A yanda wannan tafiyar take tafiya, kowa zuciyar shi tana cikin ADC, ba wani wanda bai, kowa ma gumuɗi ake yi wannan lokacin ya kushi. To an yi kiran ne saboda akwai buƙatar a yi domin a sanar da mutane. Abin da ake jira ya tabbata.
Akwai wani mataki haka na ladabtarwa kila idan mutum bai amsa wannan kira ba zuwa wani lokaci?
Ba ma tunanin a cikin sako wanda zai ki amsa wannan. Mu muke ba su haƙuri ma akan su yi haƙuri lokacin ya kiris.
Faisal Kabiru kenan mai magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. To har ila yau dai muna kan batun siyasar ne a Najeriya, inda wata ƙungiyar siyasa ta matasa da ke neman rajistar zama jam'iyyar siyasa mai suna The Movement ko kuma Access Party ta yi Allah wadai da matakin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi na watsi da buƙatar ta na mata rajista. Ta ce kin amincewa da buƙatar ta tamkar rashin adalci ne da kuma rashin bin tsarin da ya dace. Barista Abba Hikima Fagge ɗaya ne daga cikin jigajigan ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Wannan sanarwa da muka fitar a matsayin The Movement ko kuma ka iya cewa Access Party mai neman samun rijista daga INEC, muna nuna rashin gamsuwanmu ne da hukuncin da hukumar zaɓe ta INEC ta ɗauka na cire sunan da Access Party daga cikin jerin sunayen jam'iyyun da suke neman a yi musu rijista.
Da waɗansu tsare-tsare ta yadda ƙasashe za su riƙa cin gajiyar ma'adinai da kuma albarkatun da Allah ya ba su.
To ko ana ganin wannan jawabi na shugaban ƙasa ya taɓo duka batutuwan da suka shafi Najeriya da kuma Afirka ma baki ɗaya?
Za a iya cewa eh, idan aka dubi jawabin ta fuskar tattalin arziki da kuma diflomasiyya. Ya nuna cewa Najeriya ita ce jagorar Afirka, shi yasa ma ya ce a bata kujera a kwamitin su. Sa'an nan kuma Najeriya ce take da ɗimbin ma'adinai da kuma tarin albarkatun ƙasa. To saboda haka idan majalisar ta kawo waɗansu matakai na ciyar da haka gaba, to wannan ma za a ce ya taɓo abin da ya shafi Najeriya da kuma Afirka. To amma dai mai yawa waɗansu za su ce akwai abubuwa da dama da ya kamata ya faɗa, musamman ma rigingimun da ake a sassa daban-daban na Afirka da kuma abubuwan tsaro wanda ya shafi Najeriya ita kanta, ko kuma a ce ya nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo wa ƙasar ɗauki a ganin cewa ta magance manyan matsalolinta na tsaro da kuma tattalin arziki. To ya danganci yadda mutum ya duba jihadin.
To kamar sauran shugabannin ƙasashen duniya, shugaban na Najeriya ya kira ga majalisar da ta sauya yadda take gudanar da al'amuranta. To ko hakan na nufin majalisar ta gaza cimma muradun da suka sa aka kafa ta kenan?
Eh, ko da ma dai bata gaza ɗin ba, bai kamata a ce tana amfani a bisa tsarin 1945 ba. Tunda shekara 80 ai lokaci ne mai nisa ƙwarai da gaske, so kamata a ce an yi canje-canje wanda za su yi daidai da zamani. Sa'an nan kuma za a iya tuna cewa an kafa ta ne tun farko domin ta magance rigingimu da yaƙe-yaƙe da rashin zaman lafiya a duniya. To amma kuma waɗannan abubuwa har yanzu suna nan. Waɗansu rigingimun ma manya-manyan ƙasashen ne suke jawo su. To idan har Majalisar Ɗinkin Duniya bata magance wannan ba, to ya zama cewa mai dokar barci ne a kama shegen gidi.
Shugaban na Najeriya ya bi sahun wasu manyan ƙasashen duniya wajen yin kira da a kafa ƙasar Palestino. Kuna ganin hakan mai yiwuwa ne?
Eh, zai iya tabbata, ai shi wannan rikici kullum ƙara canza salo ke. In ka duba kusan za a iya cewa a cikin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya kusan za a ce kashi 95 cikin 100 ra'ayin su kenan. Saboda haka Isra'ila da kuma ƙasashen da suke mara mata baya irin su Amurka ba za su ci gaba da yin kunnen uwar shegu da ra'ayi da kuma bukatun sauran ƙasashen duniya ba. Ko ba daɗe ko ba jima, Isra'ila da kuma magoya bayanta za su fara sauraron ƙasashen duniya su yi abin da ya dace.
Farfesa Abubakar Kari kenan, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je jihar Kano, Najeriya, inda aka kama wani matashi bisa zargin kashe kakanninsa, amma kafin nan wani rahoto da cibiyar rajin wato kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC, da ƙungiyar Transparency International suka fitar ya ce Najeriya sun biya, wato 'yan Najeriya sun biya kuɗin fansa da ya kai naira tiriliyan 2 da wato kusan rabi cikin shekara ɗaya ga masu garkuwa da mutane. Shugaban ƙungiyar ta CISLAC da kuma Transparency International, Auwal Musa Rafsan.